Dakarun sojojin Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda 31 tare da kuma kama 81 a cikin mako guda. Rikici tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila ya hallaka gwamman mutanen ɓangarorin biyu. Gwamnatin Najeriya ta dakatar da shirin N-Power a ƙasar. Musulmai da Kirista sun yi gangamin adawa da halasta auren jinsi a Kenya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauran cikakkun labaran Barka da Hantsi na Fara'a TV na wannan rana. Ni ne Nura Muhammad. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta ce cikin mako guda kacal dakarunta sun murƙushe 'yan ta'adda 31 tare da kama 81 a yankin arewa maso gabas da arewa maso tsakiya da kuma arewa maso yammacin ƙasar. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojan, Manjo Janar Edwin Buba ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwar da ya fitar a jiya Lahadi a Abuja. Buba ya ce dakarun sun kuma ceto mutum 10 da aka yi garkuwa da su, yayin da mayaƙan Boko Haram da ISWAP da iyalansu 63 suka miƙa wuya. Ya ƙara da cewa a yankin arewa maso gabas, dakarun rundunar haɗin kai sun farmaki ƙananan hukumomin Bama da Chibok a jihar Borno da kuma ƙaramar hukumar Gujba a jihar Yobe. Buba ya ce sojojin sun ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda 12 da bindigogi guda biyu ƙirar gida da harsasai 181 da babura uku da sauransu. Ya ce dakarun sun hallaka 'yan ta'adda 13 da kuma kama 12 daga cikinsu tare da ceto mutum biyar da aka yi garkuwa da su. Ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa a jiya Lahadi ta ce kawo yanzu hare-haren da Isra'ila ta ƙaddamar a Gaza a ranar Asabar sun lalata rukunin gidaje 159 baki ɗaya, sannan sun lalata wani ɓangare na gidaje 1,210 kuma 36 ba za su iya zama a cikinsu ba. Kakakin ƙungiyar Salamat Ma'aruf ne ya bayyana hakan a taron manema labarai da ya jagoranta a Gaza. Kafofin watsa labarai na Isra'ila sun ce gwamnatin Tel Aviv ta amince za ta katse lantarki zuwa Gaza, sannan ta hana shigar da kayan abinci zuwa yankin daga safiyar yau Litinin. A jiya Lahadi ne ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce Falasɗinawa da aka kashe sun zarta 370, yayin da 2,000 suka jikkata. Kafar watsa labaran gwamnatin Isra'ila ta ce an kashe 'yan Isra'ila fiye da 600 sannan aka jikkata fiye da 2,000. Gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin N-Power mai manufar taimakawa 'yan ƙasar da ayyukan yi. Ministan kula da harkokin jinƙai da yaƙi da fatara, Betta Edu ce ta sanar da hakan yayin wata hira da ta yi a cikin wani shirin talabijin na TVC a ranar Asabar. Betta Edu ta yi iƙirarin cewa wasu da suke cin gajiyar shirin ba su zuwa wuraren da aka tura su aiki, kuma ana ci gaba da biyan su alawus-alawus na wata-wata. Ta ce tuni aka ƙaddamar da bincike kan yadda aka sarrafa kuɗaɗen da aka fitar tun lokacin fara aiwatar da shirin bayan gano wasu kurakurai a ƙarƙashin shirin. Ministar ta kuma bayyana cewa wasu da suke cikin shirin sun kammala cin moriya tun a shekara ta 2022, sai dai har yanzu suna cikin jerin waɗanda ake biya. Ta ce an dakatar da shirin ne domin binciko adadin mutanen da ke cikin ƙarƙashin shirin a halin yanzu da kuma bashin da ke tattare da shirin domin sauya fasalin shirin na N-Power. Haɗakar mabiya addinan Islama da Kiristoci masu ra'ayin riƙau sun gudanar da wani gangami a birnin Nairobi, fadar gwamnatin ƙasar Kenya.
Don nuna adawarsu da matakin Kotun Ƙolin ƙasar wadda ta bayar da cikakken 'yanci ga masu auren jinsi guda a hukuncin da ta yanke a wata kotu a makon jiya. Haɗakar mabiya addinan biyu kowannensu sun yi Allah-wadai da ɗabi'ar auren jinsi, sun kuma bayyana matakin Kotun Ƙolin a matsayin bayar da kariya ga mummunar ɗabi'ar da kuma ɗaure gindin aikata lalata a sassan ƙasar ta Kenya. An dai faro gangamin ne jim kaɗan bayan idar da sallar Juma'a a makon jiya, inda ɓangarorin addinan biyu suka faro gangamin daga babban masallacin Nairobi, galibinsu riƙe da kwalayen da ke ɗauke da rubutun ƙin amincewa da auren jinsi guda ga al'ummar ƙasar. Muhammad Suleiman, wani cikin masu zanga-zangar, ya bayyana cewa kamar yadda Shugaba Yoweri Museveni na Uganda ya yi watsi da wannan doka, a ɓangare guda Tanzania ma ta ƙi amincewa da auren jinsi. Abin da suke buƙata daga mahukuntan na Kenya shi ne su ma su ƙi amincewa da wannan doka. Masu zanga-zangar kuma sun buƙaci mahukuntan na Kenya su yi duba da hukunci tare da tabbatar da cewa dokokin da suka zartas ba su ci karo da addinin al'ummar ƙasar a ƙoƙarin farantawa wasu ƙasashe ba. A watan jiya ne kotun ta amince da bayar da damar auren jinsi bayan da wata ƙungiyar masu wannan ɗabi'a ta maka mahukuntan ƙasar gaban kotu, biyo bayan ƙin mata rajista a hukumar kula da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Yayin da zaman shari'ar ta watan jiya ya gudana ƙarƙashin jagorancin alƙalai biyar, biyu daga cikinsu sun ƙalubalanci dokar yayin da uku suka goya mata baya. Ɗan majalisa Muhammad Ali ya shaidawa manema labarai cewa akwai buƙatar alƙalan su yi nazari cewa Kenya ƙasa ce ta addini kuma dole ne a yi amfani da addini a matsayin doka. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa mu wuni lafiya.